Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Hajiya take cewa Kulsum ta kashe Rafiq, wannan kuma tana ƙoƙarin kashe Ulfa, wannan wace irin masifa ce? To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Rashida ta kalli Hajiya tana hawaye. Wallahi ba Kulsum ce ta kashe shi ba, wallahi ni ce na kashe ɗana da kaina. Sai duk kallo ya koma kan Rashida har Kulsum ɗin da kallonta take. Hajiya ta sa wani dogon numfashi ta sauke ta ce, mu je gida mu yi wannan maganar. Hilal, mu je gidanka a yi wannan maganar. Ke tsiyanan ki kula da Ulfa. Ta faɗa tana kallon ɗaya daga cikin ƙannansa, sai kawai ta nufi ƙofa ta fita tare da tawagarta. Rashida ma fita sai ta rufe musu baya dan ta shirya fasa ƙwan yau kam. Bata san gidan Tima ba, don haka ta nufi tsohon gidanta kuma gidan Hilal inda Kulsum take zaune. Hilal kam sai ya bawa ‘yarsa magani tare da allura ta koma bacci, sannan ya sako matarsa gaba suka kama hanyar gida. Ko da suka shigo falon, Hajiya yana zaune falon tana jiran su. Izza kuma na riƙe da hijabin Kulsum kamin ta sake ta nufi wurin uwarta da gudu. Mai mata, abin da kika faɗa zu, kina da wata shaida? Cewar Hajiya tana kallon Rashida ta girgiza kai. Ba ni da wata shaida sai Allah da kuma Tima, amma wallahi Kulsum ba ta da hannu a mutuwar Rafiq. Ni na ja komai. Kamar ya ki fito ki mana bayani mana, Hilal ya katsa mata da tsawa, Tima ta yi saurin sakin baki. Kar ki ci amana ta Rashida, ni ban san komai ba akan ɗanki. Rashida bata kula ta ba ta soma koro bayani. Bayan da Hilal ya sike ni sai na riƙa zagaye makarantar su Izza ina sa mata riƙa makishi da rashin kunya ta yi ma Kulsum. Ina tunanin kamar idan ta hakan zai tausaya masa ya dawo da ni. Da na ga hakan bai samu ba sai na koma bin bokaye ina neman yadda za a yi Kulsum ta bar gidan Hilal kuma ya dawo gare ni. Sai na je wani gurin aka mata magani aka sako mata jini. Cikin da jikinta ya kwanta ya ɓace ɓat. Na sake koma aka yi mata wani, a wannan karan bai faɗa kanta ba, ya faɗa kan ɗana Rafiq. Ni kaina ban san ya faɗa kansa ba, har sai da na je na kai wa Tima kukana ta kai ni gurin wani malami. Shi ya faɗa min cewa na yi magani makishiyata ya faɗa kan ɗana, shi yasa a asibiti aka rasa gane kan wannan matsalar, sai ya nuna guba ne, sai kuma ya nuna gas ne, ba komai ba ne sai sihiri. Duk wani shige-shigen da nake na magani tare da Tima nake yin sa. Ta kai ni gurare da dama saboda ta fi ni sanin bokaye. Na yi mamaki da aka ce Hilal zai aure ta saboda na san an gudu ba tsira ba ne, sai na ɗauki hakan a matsayin cin amana aure da ne na keta haddin Allah na tozarta aure. Dole ni ma Allah ya tozarta ni, na ci amanar Kulsum, na yi miki abubuwa ko a zaman da muka yi da ke a gidan nan. Ashe ma ke ‘yar uwata ce ba kishiya ba. Kuka take sosai ita da Kulsum da Tima. Sai dai kowannen su babu abin da yake yi wa kuka. Kulsum babu komai a zuciyarta sai farin ciki, yau Allah ya wanke ta da kuma tausayin Rashida da 'ya'yanta. Na yafe miki Rashida, wallahi na yafe miki har abada, kuma na miki alƙawarin zan kula miki da 'ya'yanki fiye da yadda ke zaki kula da su. Amma idan Hajiya ta yarda, Kulsum ta faɗa tana kallon Hajiya da ta soke kai tana hawaye. Hakika na cutar da ke Kulsum, na miki kuskuren fahimta, na ɗauki alhakinki, na cutar da ke matuƙa, wallahi na ji kunyar kaina sosai. Haba Hajiya, ai ko ni ce a matsayin da kike kwatankwacin abin da zan aikata kenan, saboda gaskiya ba ta bayyana a lokacin, kuma ɗan adam da zahiri yake aiki ba sanin baɗini ba, ba wanda ya san baɗini kuwa sai Allah. Ni dai abun da kawai nake so ki yarda ni kawai, wallahi na yarda da ke 100% Kulsum, kuma daga yau yaranki gurinki za su zauna. Tima kin bani mamaki, ina ganin kamar na ɗauko mai tuniyar kirki ashe balagurbu ce. Kuka sosai Tima take, ta sauka daga kujera ta zauna ƙasa kusa da Hajiya ta kama ƙafafunta. Hajiya, wallahi ƙarya take min. Na miki alƙawari zan canza daga yau, ba zan sake yin wani abu mara kyau ba. Na sa Hilal ya aure ni saboda ina tunanin ke ta ƙwarai ce Fatima.
Ko da mun zauna da ke ba aminci a tsakanina da ke da mijinki da 'ya'yansu da kuma ni. Mace mai shige-shigen malamai a yi mata sai Allah, kar ki je ki yi mana irin na Rashida. Ki ƙara a rabu tunda abu bai yi nisa ba, ki je Allah ya haɗa ki da rawanki. Ni kan Hilal ba dan kar na zama uwar banza ba da na baka shawarar rabuwa da yarinyar nan. Ta ƙarasa tana kallon Hilal, shi kan uffan bai ce ba, sai kallon Pop yake, abin duniya ya taru ya tsaya masa. Idan ya shiga wannan sai ya shiga wani, miƙewa tsaye ya fice ofis ɗin cikin rashin daɗin rai. Bayan fitarsa Hajiya ta miƙe ta fita ta bar Tima na kuka, Rashida kuma tana hawaye. Ba ta yi minti 30 da fita ba Rashida ta tashi ta fice. A lokacin ne Tima ta kalli Kulsum ta ce, zan taimaka miki ki haihu, na san hanyoyin da zan bi ki haihu, wannan cikin naki yanzu shekararsa 1 da wata 4. Cikin na 5, amma idan kika taimaka min kika hana Hilal ya sake ni, ina son ki sake baki a alkan lamarin auren mu, domin a yanzu na fuskanci kina da kima a gurinsa da kuma mahaifiyarsa fiye da ni. Ido kawai Kulsum ta sakar mata tana kallon ikon Allah. Ta yaya ta ce ta kai ta wani gurin bayan yanzu aka gama rigimar tana bin bokaye? Ita ba ma tsoron wani ya ji, kamar daga sama suka ji muryar Hilal da ke tsaye bakin ƙofar rungume da hannayensa a ƙirji yana kallon su. Dan san ba su san da shigowarsa ba. Kulsum ba ta iya shige-shige irin naku ba, kuma idan lokacin haihuwarta ya za ta haihu. Ki ai na ga haihuwar kike nema, me ya hana ki bin bokayen su baki haihuwa? Ta miƙe tsaye tana kallon shi. Haihuwar da nake so Hilal saboda kai nake son ta, ina son na haihu da kai saboda ina ƙaunar ka ne. Yanzu kuma abin da nake ƙoƙarin yi ma saboda ina ƙaunar ka ne Hilal. Me yasa ka kasa ganin haka? Tun kana mijin Rashida nake mafarkin miji irin ka saboda kana kula da ita yadda ya dace. Ashe ma Allah ya yi sai na kasance ɗaya daga cikin matanka, ka tausaya min Hilal. Zan yi maka alƙawari ba zan sake bin kowane malami ba, in dai wannan ce kawai matsalar. Ta ƙarasa tare da risina kamar mai neman gafara. Ba wannan ce kawai matsalar ba, ko na zauna da ke ba zan aminta da ke ba. Kuma mai hali baya fasa halinsa. Ai yanzu aka gama wannan rigima amma kika ɗora ido kika kalli Kulsum har kina neman taimaka ta don ta saka kar ya sake ki. Kin manta ita da ke duka a ƙarƙashin kulawa ta take. Hajiya ma da ke gindaya min sharaɗi yin abu ko hani ta bani umarni idan na ga dama na sake ki. Dan me zaki dawo gurin mamata kina neman ta taimaka akan abin da zan iya yanke hukunci akan sa yanzu? Kulsum ta girgiza masa kai saboda ta san zai yin abin da ya yi niyya. Kulsum, kar ki saka bakin ki cikin wannan magana please. Tima ta hasala ta miƙe tsaye cikin ɓacin rai da zafin zuciya. Ka haɗe baka sake ni ba Hilal, ni wannan wulaƙancin da Rashida take ɗauka ni bana ɗaukar sa. Sai ka ce wani kai kaɗai ne namiji a namiji ana magana kana ƙara butsarewa ka sake ni mana. Ai ta fi nuna fari, zaman gidan ko zaman wahala, ha kawai zaka ɗauko ni ina kula da yara, wato ga 'yar aiki kenan ko saboda an maida ni shimi shimin ruwa uku sha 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 da ƙuruciya ta za a lalata ni. Shi yasa kike cutar da su, to Allah ya tona asirin ki kuma ki je na saki saki ɗaya. Ai ni da uku kai min da ka fi burge ni. Ɗayan da zan miki, ɗayan dai zan miki kya ji da shi. Ta fi nono fari. Ai ba kai ne a wutan banza ba. Na sani shi yasa na sake ki saboda ki samu damar auren wani. Ai ko za ka gani dan sai ka san kayi hasarar mace iri na. Ta kwaɓe masa hijabin ɗinta ta fice kamar ta tashi sama. Haka bai dace ba Hila, kana wasa da saki daga wannan maganar zaka ce ka sake ta kuma kana ganin yadda take lallaɓa ka akan ka bar ta a ɗakin ta. Na faɗa miki babu ruwanki da irin wannan maganganun. Kin cika salo da saka kanki cikin lamuran nan. Shi yasa komai aka yi sai a saka bakinki, shi yasa komai ake ɗora miki laifi. Amma na ce ki min shiru ko? Uffan bata sake cewa ba sai ta ci gaba da wasa da kan Izza, shi kuma ya juya ya fita. Uzair. Gaba ɗaya jikinsa ya yi nauyi, ji yake kamar idan ke motsa jikinsa zai raba gida biyu, idonsa kawai yake iya zagaye ɗakin da su. Hakan ya bashi damar ganin mutanen da ke ciki a ɗakin har da Abba. Sannan Uzair, sannan Allah ya baka lafiya, shine abin da kowa yake faɗa, sai dai shi abin da bai gane ba me yake damunsa. Abin da zai iya tunawa kawai ya ji abu ya tunkare shi sai ya faɗi, daga nan bai iya tuna abin da ya faru. Bai iya amsa musu da komai ba in ban da ido da yake bin su da su da kallo. Har suka masa sannu suka fice cike da tausayawa. Abba ne ya zauna kusa da shi sannan mahaifiyarsa.
Uzair, ka ɗauki abin da ya faru da kai a matsayin ƙaddara, kuma yana zuwa ne daga abin da Allah ya rubuta maka. Kuma haƙuri shine zai kare ka, ka ci riba. Wai me yake faruwa da ni ne? Sai a lokacin ya samu damar tambaya. Uzair, ka haɗu da matsala ne a ƙashinka na baya da kuma ƙashinka na ƙafarka. Ba za ka taɓa iya tafiya ba har abada. Ta yaya za a ce min haka bayan ba haɗari ne ba, ba wani ciwo na ji ba, haka nan kawai za a ce min na samu matsala? Ni ma abin ya bani mamaki kenan, ya za a yi za a fitar da kai waje a duba lafiyarka. Abba, me ya faru da ni ne? Mu ma ba sani ba, likitan da ya duba ka ya tambaye ni wai ko ka taɓa haɗarin mota. Na ce masa a'a.
Ko ka taɓa yi baka faɗa mana ba? Hawaye ne suka fara zuwa masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i ne? Me ya faru da ni haka? Hajiya, ko dai mafarki nake yi? Allah ka sa na farka, wayyo Allah nan. Haka ya dinga maganganu. Abba sai kallon sa yake cike da tausayawa. Suna haka sai ga wasu ƙawayensa suna shigowa duba shi, ciki har da Dr. Tahir da wasu abokanan sha'anuwansu na Abuja. Abba suka fara tambaya, ya miƙe jiki ya amsa musu da sauƙi, sannan suka gaishe da Hajiya da ke sharar hawaye. Suka matsa kusa da Uzair suka tsaya suna masa ya jiki. Amsa musu kawai yake, amma kana ganin sa ka san ya rikice, ya fita hayyacinsa. Amma wannan ƙaddarar ta faɗo masa ya gaza yarda da ita. Ta ya zai zama haka? Mutum da lafiyarsa ƙalau, shi ba faɗuwa ya ba haɗari ba, a ce ya haɗu da wannan matsalar. Ta ya hakan zai faru? Sun ajiye masa kuɗi mai yawa bayan siyayyar da suka yi masa. Abba na yi musu godiya, suka kama hanya suna Allah ya sauke. Sai kawai Uzair ya kwala wa Tahir kira, cikin sauri ya je ya nufo inda yake, su kuma sauran abokansa suka fice. Ina son mu yi magana da kai. Dan Allah Abba, ku ba mu guri. Daga Hajiya har Abba tashi suka yi suka fita, sai Tahir ya zauna a kujerar da Abba ya tashi yana fuskantar Uzair ya ce, na je gida na samu baka nan, matarka ce kawai, na je ne saboda na buga wayarka ban samu, kuma na je guest house ɗinka baka nan. Babu abin da matarka bata faɗa min ba. Har ɗan wata ta kira ni, daman ta san kana wannan harkar ne?
Shekaran jiya ta gano lokacin da na Amira ta aiko min da saƙo, ni zargin da ma nake ko ita ce mun ta min wannan asar na koma haka ne, daga wannan da gani lamarin iska ne
na aljannu. Ko kuma Amira saboda ta dawo ta samu labarin gurin yayanta, lallai za ta iya min asiri, yarinyar nan muguwa ce, za ta maka ko kuma zai dawo kanka idan na jikinta ya kare fa. Ka san fa bokan nan ya ce maka idan bai kama Namra ba zai dawo gunka ne, sai gashi ya kama Amira, yanzu kuma Amira ta dawo. Ina tunaninka zai koma? Dan Allah Tahir, ka je gurin bokan nan ka faɗa masa halin da muke ciki. Idan ma wani ne ya yi min ya san yadda zai yi ya kare shi, idan kuma wani aikin ne ya kare shi, dan Allah Tahir. Tahir ya dafa shi, zan je, kar ka samu damuwa, zan je har can na masa magana. Yadda aka yi zuwa yamma zan dawo na faɗa maka. Tahir, ba sai yamma ba, ka je yanzu, baka san halin da nake ciki ba. Ya ƙarasa cikin kuka mai ban tausayi. Oke, zan je yanzu, Allah ya baka lafiya, na gode. Ya faɗa hawaye na zuba a idonsa, jikinsa sanyi, jikin Tahir ya fice yana mamakin lamarin Uzair. Hasib ya yi rama sosai a 'yan kwanakin nan da aka yi na amsar gaisuwa da aka kwana ɗaya da rasuwar 'yan gidan su Mariya suka zo, har da Mariya wurin gaisuwa. A nan ya nuna wasu ita yana cewa ita ce matar da yake son aura. Bayan an yi addu'ar uku ya daure ya ƙara kwana 2 saboda masu zuwa ƙara masa gaisuwa. A ranar ne Mama Inno ta raba yaran, ta ɗauki Hajara da ƙannenta biyu, wasu daga ɓangaren mahaifinsu suka raba sauran yaran, abin gwanin ban tausayi. Ranar Asim ya ci kuka kamar zai haɗe zuciya mutu don baƙin ciki. Ashe mama ba ta da rabon ta shiga gidan da yake da niyyar sai mata. Bai taɓa ganin baƙin cikin haɗuwa da Hajiya Sadiya ba sai yau. Jiya ya kamar a ce tana kusa da shi, ya kama ta mata gunduwa gunduwa. Gashi ita kuma sai damunsa take da kira, yana ce mata ba shi da lafiya. Bai yarda ya labarta wa Nabili abin da ya faru ba, amma yana faɗa mata ba shi da lafiya kuma ta ce za ta zo ganin sa ya hana. Ita kuma duk hankalinta ya tashi, hakan ya hana ta komawa Abuja, don ya faɗa mata ranar da zai dawo. Ranar da zai bar Sokoto sai da yayi kamar zai kashe kansa. Gudu ya riƙa yi da motar yana kuka kamar zai tashi sama. Da wuri ya isa Katsina saboda ya tashi tun asuba ne. Dan kawai kar Hajiya ta gane halin da yake ciki, yasa ya sauka a Nasarawa don yin wanka ya shirya canza tufafi. Da wankan har shirin bai ɗauka shi minti 30 ba. Yana gamawa ya fito ya nufi gurin da motarsa take. Jiwaye yana kallon gidan. Bai taɓa jin yayi missing ɗin Namra ba sai yau. Haka kawai yau da ya tuna ta sai ya ji babu daɗi. Da ya tuna mamarsa sai Namra ta faɗo masa a rai. Cikin rashin jin daɗi ya nufi gidan Hajiya Sadiya. Sai da ya kama hanyar gidan sannan ya kira ya faɗa mata gashi nan ya shigo Katsina har ma ya iso gidan. Oke, ga nan zuwa. Ko minti 15 ba a yi ba sai ga ta iso. Ya yi ta ƙoƙarin danna damuwarsa ya nuna mata shi marar lafiya ne da matsalarsa. Bayan sun zauna a falo yake labarta mata yadda rashin lafiyar ta fara daga zazzaɓi na kwana 2 a asibiti. Gaskiya ka ji jiki sosai, ka rame, Allah ya ƙara lafiya. Da Amin ya amsa mata wani irin kallo wanda shi kaɗai ya san manufarsa da kuma abin da yake ji a ransa tare da shi. Tashi ta shiga ɗaki ɗauko masa apple ɗin, shi kuma ya fidda wayarsa ya aika wa Nabila saƙo. Ki same ni a Ɗahir Restaurant yanzu, ina gurin. Cikin ɗan lokaci kaɗan ta masa reply da oke, ga nan tahowa. Ya aika mata saƙon ne a yanzu don ya samu ta fita gidan kamin Hajiya ta san wani abu a kai, don ya san ba za ta bari ta fita ba. Ta haɗe a ɗakin sannan ta fito riƙe da farin gyale da kuma jaka ƙarama mai kamar handbag. Jakar Ta fara jefa masa. Miliyan 5 ne a ciki, don Allah Asim ka tabbatar ba a samu matsala irin wancan karon ba. Ka ɗauki abin nan da muhimmanci sosai. Ba za a samu matsala ba wannan karon, na miki alƙawari. Ya faɗa kamar da gaske. Sannan ya miƙa mata hannu. Ta bashi apple ɗin ya ɗauka jakar ya fice, zuciyarsa har mazari take. Ya isa gurin da yake da Namla ta isa. Yana shiga mota tana kiransa, ta ce masa ga ta nan a gate ɗin. Ga nan zuwa yanzu. Ya kashe wayar. A hanya ya tsaya ya siyi wani apple green, sannan ya ƙarasa restaurant ɗin. Yana fakin motarsa ya hango ta tsaye jikin wata mota da yake zaton ta ce. Tana hango shi ta ƙaraso kusa da shi, idan tab da ƙwalla, ji ta yi kamar ta rungume shi. Don har ga Allah ta yi missing ɗinsa kuma tana son Asim sosai. Ya jikinka? Alhamdulillah. Tare suka shiga ciki suka kama tebur, sai ya sa aka kama musu ɗaya da ƴar ƙaramar wuƙa sai fork. Apple ɗin ya fidda ya aza mata ɗaya, ya ɗauki ɗayan mai green ɗin. Wannan ita ce tsaraba da zuciyata na baki har abada. Wannan kuma ki ɗauka ta a matsayin zuciyarki ce Asim zai cinye. Da yara ta mai cike da shauƙi da kuma so da ƙauna. Ai ka da cinye zuciyata har ma da gangar jikina gaba ɗaya. Ya kalli wayarta yana murmushi. Ki kashe wayar ki, kar wani ya dame mu da kira. Ba musu ta kashe wayar, shi kuma tsoron yake kar Hajiya ta kira ta. Ba na son ki rage komai daga zuciyata. I love you, I love you too, ta faɗa sannan ta fara apple ɗin ta tsoma ciki kamar yadda shi ma ya fara cikin nasa. Sai fira yake mata kamar gaske, ita kuma sai faman murmushi take tana faɗa masa irin yadda ta yi missing ɗinsa. Sai suka gama cin apple ɗin sannan ya haɗa ma wayarsa alarm ɗin ƙarya ta yadda zai yi kamar ana kiransa. Ko na miki odar abinci ne? A'a, na ƙoshi. Wannan zuciyarka da ka bani ta ishe ni komai. Ya fidda wayarsa da ke saman cinyarsa yana faɗin, kai oga na kirana. Ya yi picking cikin ladabi kamar gaske. Ok, to ga nan zuwa. Ya sauke wayar tare da miƙewa tsaye. I'm sorry dear, wallahi ana nema na yanzu nan da gaggawa. Amma idan kin min izinin tafiya, ba komai. Daman ni dai burina na ganka kuma na ganka. Ka kula min da kanka. Zan yi insha Allahu. Na gode. I love you. Ki kula min da kanki. Bari na sauke ki a gida ko? Do da mota na zo. Sai da ya je biya kuɗi sannan suka jero suka fito tare. Har gurin motar ta ya raka ta, ya kama hannunta ya riƙe yana ɗan murzawa. Yana mai jin tausayinta a ransa. Sai dai kuma idan ya tuna da mama sai ya ji babu daɗi kuma babu wani irin tausayi a zuciyarsa. Sai da ta kama hanya sannan ya nufi motarsa ya shiga. Cikin nishaɗi da walwala ta isa gida, tana faka motar ta Hajiya Sadiya ta fito hankalinta a tashe ta nufi inda take tsaye da ta. Da ina yake Nabila? Ni ɗan fita ne ni da Asim. Lafiya? Na kira wayarki a kashe. Ina kika je ne? Mun je cin abinci ne. Me kuka ci? Ki faɗa min. Ta riƙe fuskar tana girgizawa, ita kan mamaki duk ya cika da tashin hankalin da ta gani a fuskar mahaifiyarta ta ruɗa ta. Me yasa kike tambaya? Hannun ta riƙa janta suka nufi cikin falo, sannan ta zauna da ita saman kujera, ita ma ta zauna tana fuskantar da damuwa ta ce, ina tsoron kar ya baki wani abu ne, kin san mutane ba abin yarda ba ne. Mommy, Asim ba irin mutanen da kike tunani ba ne, ina da kirki sosai. Ba daga nan take ba Nabila, ina fatar ba apple kika ci ba. Ya bani apple kuma shi ma ya ci. Da dafa kanta ta sauko ƙasa ta riƙe hannayen Nabila tana kuka. Wani irin apple ya baki? Na shiga uku na lalace. Ya kai ki ya baro ki Nabila, shikenan tawa ta ƙare. Mommy, me ke damun ki ne? Kuka take yi sosai sai hankalin Nabila ya tashi. Zarar ta mata abin da ta shekara da shekaru tana aikata, kuka Nabila ta sake zuciyarta tana cike da baƙin ciki. Asim ya yi daidai, idan har da gaske ya bani apple ɗin na ci, na cancanci mutuwa a yanzu. Ke ba uwa bace Mommy, kin shirya kashe wata saboda tsiratar da yarki. Kin shirya aikatar da komai saboda duniyarki. Ta tashi da gudu tana ɗaki tana kuka. Saman gado ta zauna tana kuka ta kunna wayarta. Saƙon da ya shigo mata bai bata mamaki ba saboda Mummy ta faɗa mata komai tuntuni kamin Asim ya yi mata wannan saƙon. Apple ɗin da kika ci mahaifiyarki ta bani ta ce na kawai tsohuwar matata, bayan kuma ta san na mutuwa ne. Mahaifiyata ta ci ta mutu, da haka na yi ɗaukan fansa da ke. Ba ka yi kuskure ba Asim, mahaifiyarka ta cancanci fiye da abin da ka yi mata. Ni kuma na yi kuskuren yarda da kai, amma har gobe ina son ka. Shine amsar da ta mayar masa, ta share hawayen ta kwanta saman gado tana kallon windo. Yayin da Hajiya Sadiya take tsaye a falo tana yan buge-bugen waya akan a taimaka mata kar ita ta mutu. Idan ta kira wannan tana kuka, ta kira wannan, duk ta bi ta haukace. Sai kuka take kamar za ta tashi gidan. Jin kamar ƴar tana tari sa ta bar falon a guje ta nufi ɗakin tana kiran sunanta. Amma ina Nabi ta nisa har ba ta iya magana. Duk da ta ɓata gadon da aman jini kamar wata ta amaye hanjin cikinta. Hannun nayanta biyu ta sa ta lallafo kan tana shafa ta. Nabila, kar ki tafi ki bar ni kaɗai. Ke kaɗai kika rage min, na shiga uku.
Na sa kaina a halaka, wannan bakar ƙungiya bata min rana ba. Kallonta kawai Nabila ke yi a wahalce, tana numfashi da ƙyar. Hawaye na bin fuskarta har ta amsa kiran mahaliccinta. Wani uban ihu Hajiya Sadiya ta saki ta fita a ɗakin a guje, tana kaiwa harabar gidan ta zame a ƙasa ta faɗi sumammiya. Uzair. Wasa-wasa yau kusan 31 ana masa abu ɗaya babu sauƙi. Sau biyu ana fita da shi waje amma babu wani abin da yake canzawa. Kuma ko ina aka je abu ɗaya ake faɗa cewar ba zai sake tafiya ba. Tana da ya aika Tahir bai gane kan maganar shi ba. Sai yawo yake ta masa da hankali kullum da kalar abin da zai faɗa masa. Kuma duk tsawon lokacin Yasmin ba ta taɓa taka asibitin da sunan ta zo ganin Uzair ba. Abin da ya ba wa kowa mamaki ciki har da Abba. Ranar wata Ladi duka 'yan uwa suka saka ta a gaba ana mata faɗa da tambayar dalilin ƙin zuwan ganin mijinta. Amma ta kasa furta komai sai kuka kawai take. A dole ta sa suka ƙyale suka saka mata ido. Ana saura kwana 2 Abba ya sake fitar da shi inda Tahir ya zo duba sa. Amma duk bayan kwana biyun ya sake zuwa ya gansa. Yau ya fi bashi tausayi fiye da koyaushe, ya rame sosai kamar ba abokinsa ba. Wai yau Uzair ne kwance a nan baya iya komai. Lallai duniya abin tsoro ne. Hawayen da gani a idon Uzair ya tashi hankalinsa sai hakan ya sa yau ya yanke shawarar faɗa masa gaskiya da kuma ba shi shawarar abin da yake tunanin zai zai masa mafita. A jiya zuciya Tahir ya sauke yana kallon Uzair ya ce, na yi ta maka wasa da hankali akan maganar malamin nan. Magana ta gaskiya Uzair mutumin baya raye. Lokacin da na je gidansa na samu ranar ake sadakan bakwai nasa. Na ɓoye maka ne saboda kar ka tashi hankalinka. Wasu zafafan hawaye ne Uzair suka zubo masa. Ya haɗa yawun bakinsa cike da tausayin kansa ya ce, tawa ta ƙare kenan, har ƙarshe na zai zo ni kuma. Idan ma a ce mutuwa ne na huta. Tahir ya dafa kafaɗarsa ya matsa kaɗan. Ina tunanin abin da ya fi ka samu lambar da iyayensa ka yi musu bayanin komai kuma ka nemi yafiyarsu, wataƙila abin da ka aikata na haƙƙi su ne yake biye da kai. Idan kuma har ba haka ba ne to Amira ce ta yi maka asiri, idan za ta fallasa komai ta fallasa tare da Amira idan tana gurin. Hakan zai sa gwiwar ta yi sanyi ta ajiye abin da ta yi maka. Zan aikata in Tahir in dai har wannan zai sa na samu lafiyata. Amma ya za a Amira ta zo nan? Da wani ido zan kalli Abba na ce ina son magana da Namra? Zan kawo maka Amira. Namra kuma a fada Abba kana son ganin tare da Abba. Yanzu na kai shi dai ya shirya yin komai akan lafiyarsa dan bai zai iya jure zama a irin wannan rayuwar. Bayan Tahir ya fita mahaifiyarsa ta dawo ɗakin. Dama yanzu take ta jinyarsa ita da wani ƙannensa da kuma ƙanwarsa. Kuma ina son ganin Abba da Namra. Ta kalle shi cike da mamaki. Ta maka mai yarinyar tun da ka kamu da rashin lafiyar nan ba taɓa cewa tana gaishe ka ba balle ta zo duba ka. Ita za ka nemi ganin ta a yanzu? Zan yi wata magana da ita ne mai muhimmanci, don Allah ki taimaka min, ita ce kawai mafitar wannan ciwon da nake yi. Da ta zo zan samu sauƙi. Ban gane ba. Kamar ya ita ce mafitar ciwon ka? Kana magana kamar wanda baya cikin hayyacinsa Uzair. Cuta ba mutuwa ba ce.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.